Yi gagar misali, mai kyauta ya ƙara kuma ba tare da yayi gori ba. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, ya muka ji da haƙurin rayuwa, ya Allah ka tausaya mana. Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yardar Allah, ni zan jagoranci shirin na Baban Suda.
Sarkin labari.
A cikin shirin na yau ma akwai.
Don ko ta fi ƙarfi na sai na da ke.
Da wannan sana'a ke riƙe da iyali, har iyaye ma ana taimaka musu sosai da kyau.
Saurayi ya je gurin budurwa, to shi ya je ba ita ta je ba.
Ba iya su kenan ba, akwai fanninmu na lafiyar jarirai da ƙarin wasu labaran. Ku dai, ku dakace mu. Marabanmu. Kamar kullum yau ma karatun labarai ne zai buɗe shirin daga bakin Zainab Aminu Bakori.
Mai magana da yawun hukumar kashe gobara ta jihar Kano PFS Saminu Yusuf Abdullahi ya ce wajibi ne mutane su yi taka tsantsan wajen kai wutar jin ɗumi ɗaki ko kuma wasu na'urori na zamani wajen ɗumama ɗakin a wannan lokaci na sanyi da muke ciki. PFS Saminu Yusuf Abdullahi ya bayyana haka ne a ganawarsa da gidan rediyon Dala lokacin da yake ƙarin bayani kan matakan da ya kamata a ce mata na gida da ma sauran al'umma suna ɗauka don kaucewa tashin gobara a wannan lokaci na sanyi da muke ciki. A nan kuma masanin tattalin arzikin nan da ke Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano, Dr. Abdulrazak Ibrahim ya ce rashin juriya da kuma tsarin da ya dace na daga cikin abubuwan da suke durƙusar da ƙananan sana'o'i da matsakaita a ƙasar nan. Dr. Abdulrazak ya bayyana hakan ne a lokacin da yake fashin baki kan dalilan da suke durƙusar da ƙananan sana'o'i da kuma matsakaita a ƙasar nan. Yana mai cewa a wasu lokutan rashin tsarin ya ta'allaka ne a wuyan gwamnati, wani lokacin kuma masu sana'ar ne ba sa yi wa kansu tsarin da ya dace, ko kuma su gaza yin haƙuri ta hanyar sanya dogon buri ko kuma gaggawa sai sun samu babbar riba da kuma maƙudan kuɗi a lokaci guda. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
Sannu zi, da haka kuma za mu je ga ra'ayoyin ku da kuka turo akan jigon rahotannin shirin na ranar Litinin, wanda ya duba akan yadda ƙauna take yin kutse ta ratsa tsakanin ɗalibi da malamarsa, daga bakin jakadiya Aisha Ibrahim Abdul.
O, wannan abu ya yi kyau sosai, Allah ya bar soyayya malama da ɗalibi, sako daga Abba Abdulmuminin Rumu. Wannan ai tsaurin ido ne, ɗalibi da son malama, to Allah ya shirya, in ji saƙon Halifa Isa Gadon Ƙaya. Hedimasta, menene hukuncin soyayyar ɗalibi da malama? Daga Soro da Soro matan shugaba. Salam Baba Suda, soyayya da malama nayi, na sha ƙauna sosai. Ɗalibai idan an kamu da soyayyar malama banda jin tsoro, daga Sagir Saga Irgaya. Tabɗi jam za a ji jiki, ɗalibi ya yi kuskure ya ce yana son malama, a saƙon Hajiya Maman TJ Kiru. Gaskiya aboki ka dage, kai ɗalibi ne, ka yi wub da ita, saƙo daga Abdul Taraba. Ni ma na kamu da son wani malaminmu, sai dai ina jin tsoron gaya masa, in ji saƙon Fatima Baby. To menene a ciki dan ɗalibinki ya ce yana son ki, in yayi miki ba shi kenan ba sai ku jo ne, a saƙon anti mai lalle ‘yan shana. Ba laifi ba ne ɗalibi ya ga malamarsa yana so ko kuma malama ta ga ɗalibinsa yana so, a saƙon Yahaya ɗan gaske Rano. Ɗalibi ka ci gaba da tura saƙonka, idan matarka ce sai ka aure ta, kaga sai ta ci gaba da koyar da kai, saƙon Usman Mamus Gunduwawa. Gaskiya ban ga laifin ɗalibin ba, don ni ma idan na ga malami ina so, faɗa masa zan yi, a saƙon Khadija Ibrahim Mama daga Tal'udu.
An gaida Indo. Yanzu kuwa lokaci ne da za mu je ga jigon rahotannin shirin na wannan rana, wanda ya duba akan yadda wani sa'in ake rashin dace saurayi ya ga budurwarsa da wani saurayin daban, ko kuma budurwar ta ga saurayinta da wata bebin ba ita ba. Wai, cakwakiya, dole akwai matsala, kowa ya fi wani jin ƙazamin kishi? A wasu lokutan dai har hammata ake baiwa iska idan aka fusata tsakanin maza kenan, yayin da su kuma matan ke tatar baki wani sa'in ma har gaba. Bari mu je ga masu abin cewar, mu kuma fara da ɓangaren maza tunda dai dama su ne sama da matan. Jakadan su damu da kata Alkasim Muhammad Gano ya zanta da wasu.
Gaskiya dai har ga Allah raina ba zai so ba.
To me yasa ranka ba zai so?
Saboda gaskiya na ganta da wani, farko dai ni nake zuwa gurinta.
To wanne irin matakin ka ɗauka?
Saboda yi na kirawo ta na nuna mata a raina gaskiya ban ji daɗin abin da ta mun ba.
Maganar gaskiya, in na zo na tarar da wani da budurwata, har ga Allah bana jin daɗi.
To wanne mataki kake ɗauka?
Gaskiya matakin da nake ɗauka, ina kaiwa da kawowa a gurin da nake ganin ta tare da shi, saboda sakamakon ido na ya gane mu, kuma sannan na kira namban wayanta na gani ita ce ko ba ita ba ce.
To fa, haka abin yake, bari mu je ga ɓangaren ‘yan mata, su ma mu daga gare su.
Gaskiya ba zan ji daɗi ba, kuma zan ji tashin hankali sosai da sosai.
Ta ɗin ba wani abu da zaki yi mata?
Ba zan yi mata komai ba saboda ba laifin ta ba ne, laifin shi ne. In har kaga saurayi ya je gurin budurwa, to shi ya je ba ita ta je ba. Don haka laifin shi ne, ba zan ga laifin ta ba kwata-kwata.
Ina matuƙar jin haushi.
Ba wani mataki da zaki iya ɗauka?
Ni da ke yin shafka in kamo ta, in yi masa dukan tsiya.
Sosai aka yi aka sai ta fi ƙarfinki.
Sai dai ku kwashi 'yan kallo a gurin, don ko ta fi ƙarfi na sai na da ke.
Soyayya ruwan zuma.
Soyayya kan yi ta da mai san ka, maƙiyin kan yi masa ban kwana.
Soyayya ka yi ta da mai son ka, maƙiyin ka yi masa ban kwana.
Wannan batu shine jigon rahotannin shirin na wannan rana, wanda za ku turo mana ra'ayoyinku a kai ta kan lambar waya 08091144995 muna da ku. Kafin ku turo ra'ayoyin naku, bari mu je ga shafinmu na Dala FM Kano a Facebook, domin yau ma Baba Gaza ya ɗauko wasu daga cikin ra'ayoyinku, domin an tafka muhawara a shafin. Baba Gaza, gare ka.
To Shatu, Baba Suda dai ya tambaya ya ce shin tsakanin samari da 'yan mata, wa ya fi wani nuna zafin kishi idan ya ga abokin soyayyarsa da wani ƙato ko kuma ya gan shi da wata ƙatuwa? Nan ne masu sauraro suka tafka muhawara, kuma za mu fara da Ahmad Ado Dawakin Kudu. Yace ni a nawa ra'ayin ina gani samari sun fi nuna kishi, saboda idan saurayi ya ga budurwar shi da wani, ko da ba saurayinta ba ne, zaka ga yana ta faɗa ta inda yake shiga ba ta ne yake fita ba. Dole sai ta rabu da kowa, iya shi kaɗai za ta kula. Wannan shine dalili na. Allah ya haɗa mu da masu ƙaunar mu na gaskiya. Nur Tukur ya ce matan ne mana, saboda idan suka ga namiji da wata budurwa ba sa iya tsayawa su tantance menene tsakaninka da ita, kawai sai su hau fushi, wasu ma su daina maka magana. Hafiz Abdulkadir ɗan gaske ce salam Baba Suda, gaskiya maza sun fi mata zafin kishi, don ba yadda za a yi mace ta auri maza biyu, tabbas da an samu tashin duniya na uku. Daga Hafiz ɗan gaske sharaɗa turba. Ana Zauda Haruna ya ce Baba Suda, gaskiya mata sun fi kishi, musamman da ganka da babbar ƙawarta, yayin da Sammani iya Musa ya ce gaskiya maganar maza sun fi zafin kishi, domin ni zuciyata har ta fasa take yi idan na ga kiran wani ƙato a wayar budurwata. Sani Sha'ibu Ibrahim ya ce Baba Suda, wannan aya bayyana take, maza fa sun fi mata nuna kishi, domin kuwa idan namiji ya ga budurwarsa tare da wani saurayi to lallai ranar babu kwanciyar hankali. Rabiu mai waya Lima ya ce mata sun fi kowa, su da suke haɗiyar fiya-fiya ko su faɗa rijiya. Maryam ɗan Liti a nan ta yi carab ta cafke ta ce ai namiji ya fi wannan kishin, ita mace tana dannewa, amma namiji lokaci ɗaya zai nuna maka. Akwai wanda na sani da ya ga budurwarsa da wani ƙato ai faɗuwa yake suma. Sagir Usaini Ilyas ya ce haba Baba Suda, ai asalin kishi na wajen maza, domin kuwa in ya motsa wallahi ranar sai dai kowa ya haƙuri. Baita Abaka Dotse ce to fa ina samarin namu suke dan Allah, duk wanda ya ga wannan saƙon ya taimaka ya ɗan tofa albarkacin bakinsa. Shu'aibu ta takure yake cewa maza sun fi nuna kishi, domin kuwa wani har rabuwa zai iya yi da budurwarsa akan ganinta da wani. Baita Abaka Dotse ce to fa wallahi an zo wajen, ni gaskiya idan ina tare da masoyiyata ko ƙawarta bana so ta yi magana, bare wani gaddi. Wannan faɗin takaicen takaitawa kenan, amma fa abin da yawa inda a ce faɗa za a yi, Allah dai ya haɗa mu da masu son mu tsakani da Allah. Musab Muhammad Hussein ya ce maza sun fi kishi yayin da suka ga budurwarsu da wani, su mata kishin su baya tashi sai miji ya ce zai ƙara aure, ko kuma idan an kawo musu kishiyar wannan a bayyane yake. Ƙurin kus Baba Suda. Abubakar Muhammad Shafi'i ya ce maganar gaskiya maza sun fi mata nuna zafin kishi, sai dai kawai su maza Allah ya ba su ikon sarrafa shi, kuma mata ba sa iya sarrafa nasu. Za mu gagare da ra'ayin Basiru Abdullahi Shingirano ya ce, shi yasa ma aka ce mace ta auri namiji ɗaya, amma ba don haka ba sai dai Allah ya kiyaye. Ina ma dai mai sauraro zai tattaki zuwa shafinmu na Dala FM Kano a Facebook, aiko da ya ga arin gizon ra'ayoyi masu nuna gaskiya ta abin da yake faru daga zuciya ƙarara. Aishan Kabara gare ki.
Sannu baba.
Ku dai lokacin ku na san ba a fiye tara samarin da yawa ba, balle da ce ko an taɓa karo. Bakina da goro, bari na yi shiru. To a nan kuma wasu matasa ne biyar maza da mata ake zargin sun yi ayari da makamai sun tafi har gida wajen abokiyar zaman wata ‘'yar uwarsu za su ƙaddamar mata a unguwar Kwarin Barka, su kuma ‘'yan bijilantan yankin suka kama. Har kuma jakada Nasir Khalid Abubakar ya zanta da wani ganau.
Ina shago na ɗazu misali wajen ƙarfe 5:30, na ga wasu matasa su je su dawo, su je su dawo, har nake tambayar su me yake faruwa. Daga ƙarshe sai na shiga cikin gidan. Da na shiga cikin gidan na tadda matashi a tsaye, na riƙe shi haka sai na ga wuƙa a kugunsa, da shi da wata dattijuwa suna kici-kici, ya riƙe hannunta, ta riƙe hannunsa. Da kyar na samu na ɓamɓare shi na fito da shi daga cikin gidan.
Su ma wasu daga cikin mazan biyu sun magantu da jakadan namu, tunda su matan sun yi dagiya wai ba za su magantu ba.
Ni abokina ne wannan, kuma ya kira ni ne nan mu je mu sasanta wannan abun, a daina yin wannan rigimar. Ni ban san akan me rigimar ba, amma shi wannan abokina ne yallaɓai, abin da ya saka kenan.
Sakamakon wuka tana jikina saboda yan unguwar za su iya zuwa siya su raunata mu, to ni ban yi rauni ba. Sai to a cikin gidan akwai mace a ciki wadda ta ɗauki adda ta sare ni aka duba ka gani sun sare ni aka, ni ban musu komai ba, mun je a matsayin sulhu.
Shi ma kwamandan bijilantin yankin da suka yi kamu ya magantu.
Sunana Hassan na Yaya, Operation Commander Vigilante Kwarin Barka. Abin da ya faru shine muna zaune a bakin ofis, sai aka zo aka faɗa mana cewa ga wasu can suna tashin hankali a cikin gidan wani ɗan boyi. Da muka je, Allah ya sai ba mu sa'a muka kamo su, sai muka gan su kowa samari ne, kowa da wuka a hannunsa, har an yi raunuka. Amma yanzu gashi dai mun kawo su ofis, kuma muna ƙoƙarin mu sada su da hukuma. Su masu gidan suna korafin cewa waɗannan an hayo su ne za su zo su kashe wata a cikin gidan. Wannan shine labarin da suka fara bamu yanzu. Amma ɗan sandan shi yake da haƙƙin bincikawa ya ji abin da ya dace.
To ai dama kowa ya ɗebo da zafi aka ce bakinsa. Allah ya kyauta. Ke duniya ina za ki da mu, yanzu haka dai wasu matasa na can ido ya raina fata sakamakon zargin su da rarrashin matar aure. Don jin ci gaban labarin ga jakada Abubakar Sabo.
Matasan Saifin Layi Kamusu da kuma Mujahid Kamusu, sai Fatima Alasan da Hassana Siraju, mazauna layin Madugu a unguwar Bacirawa, an zargi cewa sun afka gidan wata amarya har ma sun fara rarrashinta, kasancewar ɗaya daga cikinsu, wato Saifin Layi Kamisu, tsohon saurayinta ne, da nufin su bushe mata kunni. Hakan ta sa mijinta Abubakar Ahmad ɗan unguwar Fagge ya ce ba zai lamunta ba, da kuma samun labarin sai garzaya wajen 'yan sanda, inda su kuma suka daƙume su. Bayan kuma sun kammala bincike suka gurfanar da su a gaban kotun shari'ar musulunci da ke PRP Kwana 4 ƙarƙashin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad. Kuma ko da ɗan sanda mai gabatar da ƙara a kotun wanda ya fito daga sashin binciken manyan laifuka da ke Bompai, Aliyu Abidin Murtala, ya karanta musu kunshin tuhumar wanda ya ƙunshi haɗa kai wajen aikata laifi da kuma taimakawa wajen aikata laifin, sai rarrashin mata aure wanda ya saba da sashi na 83 da kuma na 200 sai na 369 na kundin Penal Code. Bayan kuma kammala karanta musu kunshin tuhumar ne, uku daga ciki suka amsa, inda suka ce tabbas mun aikata, inda ɗaya wato Saifin Lahi wanda ake zargin shine ma tsohon saurayin ya musa. Kan haka ne kotun ta ɗaga zaman zuwa ranar 17 ga wannan wata na ɗaya da muke ciki na shekarar 2023 don ci gaba. Shi kuma Saifin Layin masu gabatar da ƙara su gabatar da shaida a kansa. Allah kyauta ya kuma sa mafi ƙarfin zukatanmu. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Amin ya raba baba abu. Sana'a dai masu iya magana suka ce sana'a ce, kuma ba wai sai iya babba ba, ko da kuwa ƙaramar ce irin su dako ita ma sana'ar ce. Kuma jakadan Suda Aliyu Iliyasu Bagwai ya haɗa mana rahoto akan muhimmancin sana'ar ta dako.
Sana'ar dako sana'a ce mai matuƙar muhimmanci, duk da cewa wasu daga cikin mutane na yi mata wani irin kallo na ƙasƙanci. Kan hakan ne muka zanta da wasu masu yin sana'ar ta dako a kasuwar Singa da ke nan Kano.
Wannan sana'a ta mu dai kaga insha Allah muna ci muna sha a ciki, kuma muna abubuwa da na rayuwa duk dai wanda ya kamata muna ciki dai saboda Allah babu laifi. Wanda ya wannan abun kaga dai aikin yi ne wanda yake ya buka tafi kana wani yawo haka wanda ba shi da amfani.
Na kai kusan shekara 22 a kasuwan nan.
Ana ita wannan harka ta dako?
Ana wannan sana'a ta dako ba.
Hakan ya nuna cewar kila yanzu har da iyali.
Wallahi ƙwarai kwa da iyali, an samu rufin asiri sosai wallahi tallahi. Da wannan sana'a ake riƙe da iyali, har iyaye ma ana taimaka musu sosai da kyau.
A zantawar tamu da shugaban ƙungiyar su a kasuwar Singa, Malam Musa Garba, ya bayyana mana cewa yanzu sana'ar tasu sun sami ci gaba sosai ta hanyar shigo da tsare-tsaren zamani a cikinta.
Muna da fom wanda mutum zai ciki, muna kuma da ID card, kuma kowanne gida akwai shugaba. Idan gidan da kake ka je ka gurin shugaban ya san da kai, to shi kenan dama abin da muke so da kai. Ba ya zamana a ce kawai daga ka zo kai tsaye ka kama da ko a titi ko kuma ba tambaya ko kuma babu wani abu ko kuma ba wani shaida ko wani abu ba.
To kowane irin gudunmawa sana'ar dako take bayarwa wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa? Dr. Isa Abdullahi masanin tattalin arziki ne a kwalejin jihar Bauchi ya yi mana fashin baki kan haka.
Har yanzu dakon nan yana iya bunƙasa ya zama irin na zamani wanda ake amfani da motoci, jiragen sama, jiragen ruwa da kuma dai abin da ya shafi irin waɗannan na zirga-zirga da jigila da kayayyaki a cikin duniya. Sana'a ce babba domin a wasu wajajen sai ka ga masu dako sun zama manyan attajirai. Daga ɗan dako ya mallaki gida, ya je hajji, wani lokaci daga ɗan dako ya zama shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na wannan wajen. Saboda haka to ana iya samun alheri da rufin asiri a cikinsa.
To dama ai komai ƙanƙantar sana'a da wasu suke raina ta tana da irin nata muhimmancin ga masu yin ta da ma kuma ƙasa baki ɗaya. Aliyu Ilyasu Bagwai, Baba Suda.
To, Allah ya azurta mu da halalinmu, sannan Aliyu. Da haka kuma za mu je ga fanninmu na lafiyar jarirai na sada ku da zakadiya Salma Hamisu Musa. Salamatu, in kin shirya gare ki.
A wannan makon ma muna tare da Dr. Hadiza Ashiru da ke asibitin Aminu Kano, inda za ta yi mana bayani akan farfarin abu da ake gani a bakin jarirai.
Sun ga cikin bakin yayi fari-fari kamar nono ya dandankare a cikin bakin haka. To wannan muna kiran shi ciwo ne da ake kiran shi oral thrush ko candidiasis. To yawanci yana yin kama da nonon ne ya makale a cikin baki, kuma yawanci abin da ke kawo shi garkuwar jiki ta yi ƙasa na jariri. Abin da yake sa garkuwar jiki ta yi ƙasa, ko wani ciwo ya same shi a jiki wanda ya karya garkuwar jiki, ko kuma a'a yawan ba yaro magani haka kawai, ta ba yaro antibiotic, ta ba yaro antibiotic, sai kashe garkuwan jikinsa. To sai shi wannan ƙwayoyin cuta sai su hayayyafa su yaɗu, sai ya nuna alamu a cikin baki. Ko kuma rashin tsafta, musamman yara da ake musu amfani da bulumboti, ai ta saka bulumboti ba a wanke shi ba a tsaftace shi, to wannan ma zai na iya kawo musu wannan oral thrush, baki yayi farfar ɗin nan. To sannan ya kamata mu san yadda za mu bambance wannan farfarin na cikin baki da kuma ko nono ne ya makale ko na ciwo ne. Idan na nono ne, idan aka sa ɗan abu aka kankare, to za a ga kawai nonon ya fita kuma gurin lafiya lau. Amma idan oral thrush ne, idan aka kankaro haka, inda aka kankare shi zai fita da kyar, kuma za a ga jini jini a ƙasa inda yake. To duk yaron da aka gani da oral thrush, gaskiya ya kamata a hanzarta a kai shi asibiti dan likita ya tantance menene ya kawo shi, a duba dan a tabbatar, a mishi bincike a gano abin da yake damun yaro.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, za ku ji mu da sabon maudu'i ta cikin fanninmu na lafiyar jarirai. Salma Hamis Musa, Baba Suda.
A ranar 22 na wannan wata da ƙarfe 10 na safe, za a yi tantancewa ga waɗanda suka biya kuɗin makarantar Domain English Academy da ke Zoo Road, wacce ta fice wajen koyar da yin rubutu da magana a harshen Turanci daga matakin farko ko kuma bunƙasa shi a sauƙaƙe. A taho da rasiti da biro da kuma takarda. Suna da ƙwararru kuma haziƙan malamai da suke koyarwa akan tsari mai kyau a kuma yanayin da ya dace, domin koyo daga farko ko kuma ƙwarewa a magana da rubutu a harshen Turanci a sauƙaƙe. Har yanzu makarantar Domain English Academy da ke Zoo Road suna ɗiban ɗalibai, sai a hanzarta a je ofishinsu da ke Musa Baba Plaza jikin Zenith Bank Zoo Road ko kuma kantin Sadaraki da ke kallon gidan zoo. Manufarsu ita ce samar da waraka akan matsalar ku ta Turanci a sauƙaƙe. Sai kun zo. Ina masu son siya wayan hannu, kayan siya tsinke a gindin kaba, kamfanin Fage Communications na siyar da waya iri-iri masu nagarta da ba da bashi ta yadda mutum zai biya cikin wata 6, 5, 4 ko kuma wata 3. Za a biya kashi 40% na kuɗin waya da mutum yake so, za kuma a zo da voters card ko national ID card, wato katin ɗan ƙasa, Maza hanzarta Bar Communications domin siyar taka wayar suna nan a lamba 2 titin Beirut kusa da gidan man Wando. Domin ƙarin bayani a kira 07060803020 ko kuma 08007054455. Da haka shirin na Baba Suda na wannan rana zai ɗiga aya a madadin dukkan abokan aiki da suka kai kawo ya zo gare ku, ciki har da 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai shine jagoran shirin. Abba Ibrahim Lafazi isa da ku ya kuma tace shirin har ya zo gare ku. Ni Aisha Shehu Kabar da na gabatar nake cewa ya Allah ka kare mu da lafiya da abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka raya mu da masu ƙaunar mu domin ka. Allah ka ji kan iyayenmu waɗanda suka rage mana ka ba mu ikon kyautata musu. Ya Allah ka raba mu da su lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.